Jama'a assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu.
Da zarar kun siya ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Kamar yadda kuka sani, wato shiri ne da yake zuwar muku a kowanne wata sau ɗaya, kuma mukan tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss a cikin wannan shiri. Shiri ne da yake mai da hankali akan al'amuran da suka shafi al'umma, musamman ta fannin dogaro da kai da kuma fannin abin da yake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. A wannan lokaci, Alhaji, barka da zuwa cikin wannan shiri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, yanayi da ake ciki a yanzu, an ce gaba ɗaya dai ba abin da yake iya magantuwa har sai ciki ya ɗauka.
Gaskiya ne.
Yawwa. Ga yanayi da ake ta samu na hauhawar farashin kayan abinci. Ba ma iya kayan abincin ba dai, amma an fi kallon kayan abincin tun da shi za a kalla, za a siya a yi ci a rayu, musamman mutane waɗanda ba su da ƙarfi.
Gaskiya ne.
Wai yaushe wannan farashi zai kasance ya dawo, tunda akwai rani a nan gaba ko ba za?
Ai farashi ba zai sauko ba saboda akwai waɗansu waɗanda ba sa kishin ƙasarsu. Kawai kansu ne a gabansu, ba jama'a ba, ba kuma ƙasar ba. Saboda ka tun kaka ma suka riƙa bi suna saye abubuwan suna kimshewa a sto. Ni an ce mun ba kaya a sto, amma ba rami, me ya kawo maganar rami? Idan ka je Dawanau za ka ga tantuna da aka gina barkatai. Duk kewayen garin nan ka shiga ƙasar Ungogo nan, Dawakin Tofa, Kumbotso, duk za ka ga tantuna tantuna. Me ake ajiyewa a ciki? Idan ba hatsi ba ne, me ake ajiye? Gwamnati ya kamata ta bincika ta ga me ake ajiyewa a cikin tantunan nan. To ni a nawa hasashen kuma a yadda na fuskanta, tsaba ce a ciki mutane suke tarawa don mugun nufi ta yi su takura farashi su sayar da tsada. Shikenan. To kuma an zira musu ido, wanda ita harka ta rayuwa ta ɗan adam, idan da akwai abinci akwai zaman lafiya, idan babu abinci babu zaman lafiya. Saboda mutum yana jin yunwa ko za ka sa masa doka ba ka ce zai bi. Shi yasa harkar mu ta dimokuraɗiyya ta zama kamar shirme, saboda sai ka ga abinci ake raba mutane, ɗan kwanon shinkafa, yar taliya, ɗan magi. Duk rashin abinci ne isasshe da ɗan adam zai saya daidai ƙarfinsa ya ci. Shi yasa ake amfani da waɗannan abubuwan a ja hankalin mutane. To magana ta gaskiya, idan sitantunan nan babu abinci, to Najeriya ta kasa noma abincin da za ta ci. So a ce an hana shigo da abinci, a gaskiya ba a yi adalci ba. Saboda idan kana nomawa yau, in ana buƙatar tan miliyan 3, muna noma tan miliyan 1.5. A ina za a samu tan miliyan 1.5? Ko wannan tan miliyan 1.5 za a raba mutane su ci, kaga rabin abin da suke buƙata za su samu. Saboda ita gwamnati akwai haƙƙin jama'a a kanta na ta ba su zaman lafiya, zama mai tsaro da kuma abincin da za su ci. Idan kuma babu abinci, haƙƙin gwamnati ne ta san yadda za a ta shigo da abinci ƙasar nan, kuma haƙƙinta ne ta tsaya Ƙirƙiro hanyoyin da za a bi domin a samu abincin ya yalwata, ko da ta noman ƙasar tamu ne. To amma gwamnatinmu ta san cewa saboda waɗannan hare-hare da ake kaiwa ƙauyuka na arewacin Najeriya inda ake noma mana tsaba mai yawa, wacce ta shafi masara, dawa, gero, ya sa gonakin babu. Don mutane da yawa ba su yi noman ba, sun gudu, suna gudun hijira. Na biyu, a shekarar ta gabata an yi COVID, aka rufe ƙasar nan tun wurin watan 2, watan 3 ba a buɗe ba har ma sai bayan damunar ko kusan cikin damuna. To babu yadda za a yi takin da ake shigo mana da shi daga ƙasar waje ya shigo. So kaga sai aka samu ƙarancin taki. To kuma magana ta gaskiya, in babu taki babu noma. Shi kansa wanda ake yi a ƙasar, wanda aka sai da kamfanin mai koma hannun indiyoyi, za ka ga cewa daga Port Harcourt ake yin sa a kawo shi nan. To a lokacin an hana zirga-zirgar motoci ma, so kaga takin ma ko ana yi ma ba zai zo ba. So wannan irin abubuwa irin waɗannan makamantansu shi ya haifar da rashin takin da za a yi noma tare da rashin tsaro. To kaga ko muna samun abincin da za mu ci da, saboda waɗannan dalilai ya kamata a ce gwamnati tuntuni ta duba, ta yi hangen nesa, ta hango cewa bana fa saboda waɗannan abubuwan da kyar a samu abincin nan, so mu yi wani tanadi. To ba a yi tanadin ba. Kuma ga su 'yan kasuwa marasa kishi da suka fuskanci cewa saboda ba a yi tanadi ba, a bari mu yanka wuya. Su kuma sai suka riƙa bi suna sayewa suna tarewa, suna sayewa suna tarewa. Yau sai ta kai kwanon masara ya kai ₦500. Shi kuma ka san ba haka kawai za ka ci masara ba, sai ka yi wani tanade tanade da wake 700. Shi ne ake cewa za ka watsa shinkafa ka dafa. Ita shinkafar nawa ce? ₦1,000 da wani abu kwano. So kaga magana ta gaskiya akwai ƙarancin abinci. In ko akwai ƙarancin abinci, kaga akwai yunwa. So gwamnati ya kamata ta duba cikin gaugawa, ta ɗauki matakan da za ta ɗauka don a warware wannan matsalar. In ta bana ce kawai to, in kuma ba ta bana ba ce kawai a yi tanadin baɗin ma. Kuma a tsananta kamar yadda suka ce za su tsananta harkar tsaro, a tsananta harkar tsaro don a ƙyale mutane su yi nomansu. In ba su wayansu mutanen da suke noma fa ba wai wani noma ba ne da za su kai wani wuri, amma za su noma abin da za su ci. So kaga ba sai yawwa, ba sai sun zo kasuwa ba.
Za a samu sauƙin waɗanda za su zo kasuwa su siya. Eh.
Yawwa, ita ce magana sahihiya.
To ta ina za a fara?
Ta inda za a fara?
Tunda yanzu misali kamar yadda ka ba da misalai, akwai waɗanda suka sai kayayyakin a yanzu suka kimshe saboda tunanin za a iya samun ƙarancin sa a nan gaba.
Eh, eh.
To ta nan za a fara ko kuwa a gwamnatin ce za ta buɗe iyakoki a shigo da abincin?
A'a, ai ba za ka buɗe iyaka ka ce za ka shigo daga waje ba kai maganin abin da yake cikin ƙasar ka ba.
Na'am. Mm.
In muna da abinci mutane sun saya sun ɓoye, sai a tilasta su su fito da shi.
Ta yaya?
A fasa stan, a sa farashi, a sayarwa jama'a. Saboda ai ba wanda ya baka damar ka ƙuntata wa ɗan adam.
Mm.
Ko? Yawwa. So in ko ka sai abinci da zummar dan ka ajiye yayi tsada, kuma ga mutane suna buƙata, ai gwamnati bai kamata ta ƙyale ka ba. In ma ba su da doka su yi doka. A ce duk wanda ya sai abinci ya tara, aka zo aka tarar yanzu ka sai masara tirela 20 ko tirela 30.
Mm.
Da akwai wani kamfani da na gani a hanyar Zaria.
Mm.
Mota ta fi 30 tana jiran a sauke mata kaya a cikin sto. Me zai yi da masara? Ba niƙa ta yake ba ya sayarwa jama'a, ba da kaji ko dabbobi gare shi ba da za su ci masarar nan. Oh, kawai ciniki ne, ya saya ya tara, shine ɗan kasuwa. To kuma sai a ƙyale shi, shi kenan mutanen su mutu dan shi yana son ya samu kuɗi. So gwamnati tana da haƙƙin ta kare talakawanta daga dukkan wani azzalumi da yake sanya musu zalunci. Wannan kuma zalunci ne, ba kasuwanci ba ne. So duk inda za ka sai kaya ka kimshe dan yayi tsada don ka takura wa bayin Allah, wallahi ba kasuwanci ba ne. Kawai zalunci ne. So in kuma azzalumi ne shi ma in ma zalunci za a nuna masa, sai a nuna masa zalunci shi ma.
To.
Saboda wayanda ya kuntata wa suna da yawa, in aka kuntata masa shi kaɗai za a kuntatawa.
Mm. Al'umma wane mataki ya kamata su ɗauka?
Su al'umma, ka gane, mu muna ganin abu mai shiru.
Mm.
Duk da ake sayan kayan ana kimshe a sto, su waɗanda suke kimshewa ai mutane ne, kuma talakawa ne.
Mm.
Ku kai rahoto.
Wa za a kai wa?
Ko a ƙarƙashin ƙasa akwai 'yan sanda, akwai ku 'yan jarida, okay?
Mm.
Akwai gwamnati. So in ka je ka faɗa a nan ba ji ka ba, ku ba bakin mutane ba ne?
Mm.
Ko an san ku da yayatawa, to ku yayata. In aka yayata ko dan a ji kunya ko dan kar a ji kunya, za a ɗauki mataki. Ai shine amfanin 'yan jarida. Ku ne ake cewa the fourth arm of the arm.
Mm.
Ku ne na huɗu. Daman ita gwamnati uku ce, da akwai masu mulki, da akwai masu shari'a, da akwai masu zartar da doka.
Mm. Mm. Mm.
To.
To ku kuma ku ne na huɗu, ku ne masu yayatawa. So duk inda aka yi wani abu ba daidai ba kuka shiga kuka yayata, yau baka ga yadda 'yan jarida suka yi wa Trump ba? Yauwa.
To, a yanzu misali yanayin da ake ciki na ƙarancin abincin, baya ga in an ɗauki waɗannan matakai kuma ya kasance abincin bai wadatar da al'umma ba, kana tunanin kana goyon bayan kenan a buɗe iyakokin Najeriya?
A'a, ai duk sai ka gama abin da za ka yi a cikin gida.
Na'am.
Idan baka samu nasara ba sai ka juya waje.
To wai ta ina za a fara? Gwamnatin jiha ce ko ta ƙasa?
Ta inda za a fara shine, ka gane, akwai matakai da ake ɗauka don a yi noma, amma ba a bin su a zartar da su har zuci.
Kamar wanne?
Kamar kuɗaɗe da ake bayarwa na taimakawa na amara baya a yi noma.
Eh.
Mun yi magana da kai a nan, na ce ba manoma ake ba, manema ake ba. To ita ce maganar. Ka gane, idan za a bi manoma a taimaka musu da taki da iri da maganin ƙwari, za a samu abinci da tsaro. Don kada yana gonarsa a zo a harbe shi a ce sai ya ba da rabin miliyan wanda bai taɓa ganin ta ba. So sai a san yadda za a yi, dole sai an taro rabin miliyan an bayar, dangi su ta kawo ana sai da kayan. To a kare wannan. Kuma a ba mutane damar waɗanda suke noman, ba waɗanda suke son a ba su kuɗi don su yi noma ba. Wato matsalar mu a nan ƙasar duk shine komai an mai da shi siyasa. Idan aka ce a zo a taimaki manoma, shi wanda aka ba haƙƙin ya raba yana tunanin kan matsayinsa ne, shi ɗan siyasa ne, saboda ka bari ya kyautata wa 'yan ɓangarensa. In aka zo za a ce kwana ai mutumin kirki ne, lokacin da ya hau ai ya taimaka mana.
'Yan ɓangaren nasa waɗanda suka cancanta kenan?
Ko ba su cancanta ba, ai ba manoma ake ba kuɗin ba. In ka je ka ƙirga yanzu a noman shinkafa sau nawa ka ji ana ƙorafi cewa an ba da kuɗin ba su biya ba. Kaga ba manoma ba ne. An ba su kuɗin su yayi bisa sassa. Amma ba noma yayi ba. In kai noman shinkafa abin da aka baka bashi zaka iya biya. Har ga Allah kuma zaka samu alheri ƙwarai ƙwarai da gaske. Amma wurin rabawar duk wani abun mu da ya taho, ka gane, 'yan siyasa suna mai da shi siyasa.
To idan aka mai da shi kuma ma'ana wato daga gwamnatin zuwa ga talakawa wani hanya wace?
Ai waye zai ba talakawan? Ai a nan matsalar take. Ka gane? Ita matsalar ka ce ka ba ko ɗan majalisa ko ɗan lokal ƙaramar hukuma, duk bata canza zani ba. Gara ni a ganina, a gari gara ka samu sarakuna.
Na'am.
Gara a yi kwamiti na dattijawan unguwa da limamai a jarraba a gani, saboda ba a taɓa jarraba wannan ba. Amma su wa'yancan ɗin da an jarraba su kuma abubuwan ba sa kaiwa inda ya kai. Abin da ake bayarwa don taimakon noma a Najeriya, inda manoman ake ba, wallahi da yanzu mun tsallake. Amma har yanzu noman mu, Abubakar, na duƙe muke yi, sun koya muke da garma da fartanya. An ci gaba. Duk wayannan injiniyoyin namu irin ku da ai kamata ya su zauna da waɗanda suka karanci harkar aikin noma a ƙirƙiro abubuwa waɗanda za a yi amfani da su. In ka kalli fartanya, me zan yi wanda zai sauƙaƙa manomi? Sai ka yi. Ka gane? Gwamnati in ta gani ka nuna mata, ka nuna duk ko ni ka zo ka nuna min ka ce ga wannan kayi za ka taimaka, na ga za mu samu kuɗi, ni da yake ɗan kasuwa ne. Sai mu patent ko? Sai mu zo mu yi muna sayarwa jama'a. Ana ka sauƙaƙa dai. Ko sayarwa ai daman ba kyauta za ka bayar ba. Ka sauƙaƙa kuma za a samu ci gaba a abun. Amma a ce har yanzu sai ka durƙusa, sai ka sunkuya kana noma, bayan ka ya ciwo ka tashi kana nema, ai ya kamata a ce mun wuce nan.
To a yanzu misali ga yanayi da ake ciki na fuskantar wato rashin tsaro.
Eh. Eh.
Kamar yadda ka yi magana a shirinmu da ya gabata akan cewar wato yana da kyau a mai da hankali musamman wajen ganin an daƙile wannan matsala. Daga lokacin da muka yi magana zuwa yanzu kana ganin ta ɗan sauya zani?
Ito an fito an yi hargagi kuma an karkashe waɗansu 'yan ta'addan nan. Amma abun ba na a fito a yi fisha ba ne a tafi. Abu ne wanda sai an ɗore da shi ana yi dimin da'iman sai sun ga haza. Ka fahimta? Dan yau ka zo ka fatattake su, a sha ruwa a koma wasa za su yi. Sai su je su sake tattara, sai su sake dawowa. To in suka ga baka nan sai su iya shegen sai ya fi na da. Saboda haka idan na ji ministan tsaro ya ce cewa a wannan shekara za su gama da su.
Na'am.
Ban san abin da ya taka ba, amma dai abin da ya faɗa kenan. Ina masa fatan alheri, ina fatan cewa za a kai a haka.
Eh, hakan. Na'am.
Saboda idan aka yi haka za a taimaki jama'a. Yanzu fa baka da ikon ka tafi Abuja da rana. Kana ji jiya an kama waɗansu 'yan Kano sun tafi a West da daddare, ko da yake ni na ga laifin su ma da suka tafi da daddare, amma dai a azalce ta kama su. To an kama mutum 27, an ce kowa sai ya ba da miliyan ɗaya ɗaya. Yara ne na kantin kwari sun tafi za su je a ba su siyo kaya. To kuma an harbi tayar wannan doguwar safa ɗin da suke hawa, an kakkama su an tafi da su.
So kaga tsaron har yanzu kuma a hanyar Abuja. So kaga dai abin da ake gudu yana nan, kuma ni na faɗa na maimaita, idan suna so su fidda mutanen nan za su fidda su. Saboda shi guda nawa ne su a cikin dajin. So ka bi su ka yi yadda ya kamata ka yi, za a samu sauƙi. Kuma ministan tsaro ya ce za a yi. So muna zura ido mu gani, kuma muna fatan za a yi don mu samu canji a harkar gonakinmu.
Na'am. To masu kallon mu, kar ku manta shirin Abokin Tafiya kuke kallo wanda muke gabatar muku da shi sau ɗaya a kowane wata daga nan mujallar Matashiya. Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss da shi muke tattaunawa, kuma a wannan rana muna tattaunawa ne akan al'amuran da suka shafi wato kayan abinci, hauhawar farashin su da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin sauƙaƙawa al'umma. Bari mu karɓi saƙon talla mu dawo, idan kuma muka dawo shirin zai ɗora.
My good country of Nigeria, welcome to Obonge Nana Farms Nigeria Limited. Make you sharply, sharply shine your korokoro eyes and see how amazing our farms look like. Nana Farms Nigeria Limited, we sabi produce fresh chicken layers. We dey sell 14, 15, 16 weeks chicken that are very healthy. After you buy, they will start laying egg without any difficulty. They will do am sharply, sharply. Nana Farms Nigeria Limited take very good care of its chicken by providing a very hygienic water and nutritious food. We also take special professional veterinarian that is checking healthy status of our chicken. Apart from producing eggs for wholesalers and retailers, we also have a very big farm space. We also have a very big space farm that go take care of your own chicken if you want us to do that for you. Nana Farm don land inside Sarauniya Town wey dey Dawakin Tofa City inside Obodo Kano. You can get us on top 08034082006. And for ex wholesalers, you go getting us on top 07068228662. Nana Farms Nigeria Limited. You can get chicken in chicken money.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, mujallar Matashiya, mujallar Matashiya. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To an ce sai mutum ya ci ma sannan zai kiwon kajin. Sannan ita ma a bawa kazar tun da rai ne da ita.
Eh.
Yaya matsayin kiwon kaji a halin yanzu?
Yana cikin wani hali da kusan mutane da yawa suna dainawa, suna sai da kajin, Suna ƙwarai da gaske.
Har a yanzu?
Ai duk mai kaza 1,500, 1,000, mata da suke a cikin gida, ai ba za su kai ba. Saboda abincin kuɗinsa ya ƙaru. A satin da ya gabata na sayi masara kilo 1,000, na saye shi 157,500. Ba a kwana 7 ba aka kawo min masara akan 181,000. So kaga a cikin wannan ɗan ƙaramin lokacin 23,000 ne ya ƙaru akan wannan kilo 1,000. To shi wanda yake yin abincin da zai sayarwa mutane na kajin, ai da masara a ciki. Kamar yadda na faɗa maka a baya, masara ta kai rabin abin da ke cikin abincin kaji. To a cikin abincin kaji akwai waken soya. Waken soya ma bai taɓa tsadar da yake yi ba a bana.
A bana.
Eh, a yanzu yana nan ya haura 122,000, 220,000 kan kowane tan.
200.
220,000. So bai taɓa kaiwa haka ba. Kuma wannan duk kaka ce. Saboda haka shi abincin kazar ya zama wani irin abu mai tsada wanda in ma ka saya ba biyan buƙata. Saboda kuɗin da ka kashe ba za su fito ba. To kaga ko ba za ka ci gaba da ciko ba, saboda ga inda kake ɗebowa kana cikawar wata ran zai ƙare.
Amma kajin sun ɗan yi tsada yanzu.
Ah, to ai dole kaza ta yi tsada, saboda me kake ciyar da ita? Da masara da waken soya sun yi tsada.
Farashin ƙwai fa?
Ai dole shi ma ya tashi. Duk wani abu da ka sani da ya shafi kaza dole ya tashi. Saboda ga inda ai za ka duba tsatsan abu ne, su wa'yan kajin da suke yin kwan ana kyankyasa ana sayar maka, ai su ma masara ake ba su, kuma manyan kaji ne ci tsiya gare su. So kaga abincin da zaka ba su dole ka sa nau'in protein ɗin da za su fito maka da 'yan tsaki gwarza gwarza waɗanda ba za su ba mutane matsala ba. So kaga daga nan shi wanda yake da waɗannan kajin kafin ya kyankyasa, kuɗinsa na fito da kwan da zai kyankyasa ya ƙaru. So idan ya kyankyasa, kai da zai sayarwa, kai ma sai ya fashi, sai ya fita fa, ba zai sayar maka haka ba. To in ka zo kai ka karɓo ɗin, abincin da zaka ba su yana nan shi ma ya ƙara tsada, ya fi kusan linkawa akan farashinsa. So kaga in ka zo kai ma kai kwan, ai dole ka saka ƙara kuɗi, in ba haka ba gobe ba za ka yi ba.
In kana cikowa kana cikowa, wata ran sai a cike ka.
A yanzu dai masu ma wato ƙananan manoman ma fita suke daga ciki.
Wallahi sai da kaji ake yi. Wallahi kaza bata gama kwai ba, kaza sati 40 tana ganiyar kwanta, sai kaga an saida ta. Saboda mai ita ba zai iya Ba za ta riƙu ba.
Ba za ta riƙu ba.
To abin da yake mun takaici shine yau sama da kusan shekara 20 wallahi muke sai da ƙasashen yawancin Afirka wayannan namu da suke da mu, wallahi mu muke sayar musu da 'yan tsaki.
Eh, na kusa da mu.
To za mu zo mu koma mu ma sai dai mu shigo da 'yan tsakin. Saboda
Saboda na gida za su yi tsada.
Na gida ba ma za ka iya ba.
Wasu ma
Yanzu za ka aje kaza ba abinci? To masarar babu fa. Yanzu in kana so sai ka yi ta bambaɗanci tukuna kafin ma a kawo ma. Kuma da tsadar.
Da kuɗinka.
Da kuɗinka. So kaga a nan ne na ce gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki a cikin gaugawa don ta sauƙaƙe wannan matsalar. Da akwai masara da ake sayarwa a waje wacce ta ci yadda dabbobi ce da kaji. Ba quality, wato ingancin ta ba irin wacce za a ba mutane ba ne su ci.
Ba wadda za a ci al'umma za su ci ba ne mutane.
Idan aka shigo da ita aka ba mu masu kiwon dabbobi da kaji ita muka saya a farashin da gwamnati ta siyo ta, ba laifi. Wacce ake ajiye, wacce aka ajiye don mutane, sai a bar mutane su ci. Za a rage wa kasuwar pressure, nauyi na a zo ana ta buƙata, nauyin buƙata za a rage mata.
Na abin da buƙatar da ake yi.
To shi abu na duniya ba za ka kafe ba ka ce sai yadda kake so za a yi, saboda yadda kake son ƙila ba zai yi ba. Kamar yadda muke gani a Najeriya, mun ce ba za mu shigo da abinci ba, dole sai mun noma. Gashi shekarar ta yi ba mu noma yadda za a ishe mu ba. So dole mu canza, ba za mu bar mutane da yunwa ba.
To, yanzu misali, shi wannan yanayi na kiwon kaji, idan na fahimce ka, baya ga tsadar rayuwa da ake ciki da tsadar hauhawar farashin kayan abinci, wato yana raba mutane aikin yi kenan ma.
Eh. Eh. Akwai sama da mutum miliyan 10 a sashen mu waɗanda suke a cikin kiwon kaji suke aikinsu. So ko mai kaza 1,000 ne idan ya sayar, idan yana da su zaka ga cewa akwai wani yana taimakonsa, shi yake ba da abinci, shi yake ba da ruwa da sauransu.
Yana kula da su, ƙila ya share wajen da suke da sauransu.
To yawa, to yau in ya sai da kajinsa wannan mutum ba shi da aiki. To yanzu lambar irin waɗannan mutanen hauhawa take yi kamar wutar gobara. So kaga akwai matsala da yawa. Na farko dai abin da muka iya muna yi, za a zo a mai da mu sai dai a shigo mana shi daga wata ƙasa. Kaga mun ci baya ta nan.
Na'am.
Ma'aikatan da muke ta kokawar cewa a ba da aiki, za ka ga cewa babu aikin saboda babu kajin.
Ko da yake ma a kwanan nan ma na ga ai shugaban ƙasan ya ce wato ma'aikatu masu zaman kansu su ba da matasa aiki.
To ai shi wannan ka gane, ai mutum yana da wurin da zai ba da aiki. Ai dole zai ɗauki ma'aikata ba sai ka gaya masa ba. Kuma yanzu kamar gona ta, ai ba zan iya abin da nake yi ni kaɗai ba. So ina da ma'aikata na. Amma kuma za ka zo ka ce ne sai na ƙara waɗansu? Zama za su yi hira? Saboda already akwai mutane da suke yin abubuwan da aka ce su yi. Waɗanda ba su da kusan mutumin da yake wata sana'a in ta fi ƙarfinsa shi ɗaya dole ya ɗauko mataimaki. So abu ne ba ma sai an ce sai an kira mutane su faɗa. Kasuwanci ne kake yi in ya fi ƙarfinka ko a kasuwa ne dila za ka ga ya kirawo yaro, yana da yaro, kai je ka kai wancan je a ce je can a ɗauko kaya. To haka yake a ko'ina. So duk wani mai masana'anta za ka ga cewa shi kansa yana son ya ɗauki mutane su yi aiki. Ina da sama da mutum 50 a gonata wanda suke mun aiki. To alhamdulillah ni kaina ina jin daɗi cewa na ba waɗansu matasa aikin da za su yi. Saboda haka duk wani wanda in ka ga mutum bai ɗauki ma'aikata ba shi da sukunin zai ɗauka. So ba za ka zo ka ce masa dole sai ya ɗauka ba don baka san abin da yake ciki ba. Yawwa. So magana da yayi magana ce wacce daman haka abin yake a zane. So kawai ya dai faɗa ne dai ka san shugaba in yana son ya nishaɗinsa sai ya faɗa abin da yake jin zai faranta jama'a rai.
Au nishaɗi ne.
A nishaɗi ne mana.
To, ga yanayi da ake ciki misali, a yau muka gabatar da wannan shiri yau Juma'a, gobe Asabar akwai shugaban wato zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a nan jihar Kano.
A nan jihar Kano. Eh.
Kuma na san za mu saki wannan shiri kafin a kai ga lokacin da za a fara kaɗa ƙuri'a. Me ka hanga, me aka hango a dangane da wannan zaɓe?
Eh to zaɓe ne za a yi shi, mutane za su fita su kaɗa ƙuri'arsu kuma Allah ya ba mai rabo sa'a.
A ba za ka je ba ne?
Eh?
A ba za ka je zaɓe?
Mutane za su fita a'a kuma ni ko za ni ko ba za ni ba ai wannan ba abin da ba zan faɗa wa jama'a ba ne. Ina da haƙƙina ne na ɗan ƙasa na gari in je in jefa ƙuri'a. Shi kenan ka bata haka.
To, a yanayin zaɓen da ake, akwai mutane suna ta ƙorafi, misali kawai irin ba ma zaɓe za a yi ba, ko kuma akwai waɗansu manufofi, ko kuma a'a, waɗansu kalamai da suke fitowa daga waɗansu daga cikin jam'iyyar 'yan jam'iyyar APC na nuna cewar kamar ma an yi an gama, ko an fito ko ba a fito ba ma dai ga waɗanda aka yarje su
Su shugabanni na jam'iyya, na kowace jam'iyya, suna maganganu waɗanda a fi sabilillahi shugaba bai kamata ya yi su ba. Kuma idan aka tsaya hankalci aka duba, sai ka ga cewa shugabanninmu na siyasa kusan yawancinsu ba zaɓa su muka yi ba. Cushe aka yi mana nasu. So shi yasa shi na gaya maka a nan na ce idan kai cushen mutum bai fa damu da kai ba. Saboda ba za ka je kai masa wani abu zai je kai ka zaɓe ni? Sa ka aka yi ka zaɓe ni. So me za ka ce? Ba abin da za ka ce. Saboda haka yawancinsu sa su aka yi saboda ana da wata buƙata. Su za su iya biyan wannan buƙata. Shi yasa muka fito da damar ka na hannunka. Saboda mutane su gane cewa su suke da 'yancin su zaɓi wanda suke so ya mulke su. In aka yi musu cushe su ƙi yadda. Duk ta yadda za su bi cikin lumana su ƙi yadda, su ƙi yadda.
Yanzu cushe aka yi a waɗanda aka ɗora ɗin?
Ni ban sani ba, amma ai kana jin kai kake zancen ƙorafi yanzu, ai ba ni na faɗa ba, kai ka faɗa. Ka ce shugabannin jam'iyya suna cewa kaza da kaza da kaza kafin a yi ma an gama, kuma kana jin ƙorafe ƙorafe. To duk me ya haifi ƙorafi? Ba dutse mai ai ba rami mai kawo maganar rami.
To, wannan zaɓe da za a yi,
Eh.
ban sani ba wane ƙoƙari kuke yi na ganin an fara samar da gyara tun daga wannan mataki a matsayinku na 'yan jam'iyya?
Musuwa. Ah, to ai mu tamu ce faɗakarwa ce tamu.
Eh.
Tunda ni kaga ba ni da ofishin jam'iyya, ba ni da ofis a gwamnati. So mai ra'ayi ne na wata siyasa. So iyakaci in faɗi ra'ayina daidai gwargwadon yadda na gan shi. Kuma ni ko da yaushe na ce su mutane su yadda cewa damar su tana hannunsu, su yi amfani da wannan damar. Watan ita damar tana hannunka, amma 'yan siyasa fa sun yi cap sun riƙe ta. Kuma sun ga cewa da suka riƙe ta tana da amfani a wurinsu. So idan ba ka zara ido ba an yi fito na fito da kai, ba za a baka damar taka ba ma ka yi amfani da ita. So sai ka jajirce za ka ƙwace damar ka yi amfani da ita.
Ba za ma ta yiwu ba. In ba haka ba zai yiwu ba.
In ba haka ba zai yi ba. Kullum sai a ce maka ga wanda za ka yi, ga wanda za ka yi. Kai kuma kai za a mulka. Kuma baka gamsu da mutum ba amma sai a ce sai ka yi shi.
To ta yaya za ka juya ra'ayin al'umma ya zamto sun fahimta ta?
Ito ai yau da gobe ce, a hankali a hankali. A hankali a hankali. Shi wannan abin da ake su mutane da kansu za su ga cewa amfaninsa ba shi da yawa. Ya fi rashin amfaninsa yawa. Amin, rashin amfanin ya fi amfanin yawa.
Eh.
Saboda haka ana yi, ana yi, ana tafiya, ana tafiya, za su fara bijirewa.
To
Ko da bayan raina ne, kai yaro ne kila zan riga ka mutuwa. Amma saboda ni tsoho ne, ka gane? So ko da bayan raina in abin ya gudana za ka ce kaga kuwa ne ya faɗa mu. So sai ka mun addu'a a lokacin.
A misali a yanzu yanayin gudanar da mulki da ake yi ciki.
Eh.
Batu ma na damar ka na hannunka, an kwana biyu an ji ka shiru.
Eh. A'a, to ai shi ka san ita harka ta duniya.
Eh.
Ko ina na je in an bani damar magana zan yi magana, ba gashi muna interview da kai kuma zan na ce damar ka na hannunka. So idan na ce zan ɗauka ne in ta yi haka, gane akwai kashe-kashen kuɗi yau a takura ake. Ni ma business ɗin da nake yi ɗin ba jin daɗi nake ba fa sai a yanzu. Manaja ake ana saboda ka taimaka kanka, ka taimaki rayuwar waɗansu. To saboda ka ga bani da kuɗin da zan ɗauka in ta yi. So kuma waɗanda suke goyon bayan mu har yanzu babu wanda suka fuskanta cewa ya kamata su sa wani abu a yi. So damar ka na hannunka, mutane muna nan muna yi a ƙarƙashin ƙasa. Duk mutanenmu da suke ciki, kuka je unguwarku ku tara mutane ku yi musu, ku gaya musu, su fahimta. Kuma yanzu ko a titi zan wuce zaka ji damar ka in ce tana hannunka. Saboda mutane sun fuskanci inda aka dosa, ka gane? Amma ba su da ƙarfin a hannunsu. To rai dai rai dai. Ba dai sun fahimta ba? Kuma za a ci gaba da fahimta? To rai dai rai dai.
To, saboda lokaci ban san da me za ka ƙarƙare ba a wannan lokaci. Batun kajin ne ko abincin ko kuwa dai maganar nan?
Eh, kowanne ma kowanne shi dai harka ta abinci ni gwamnati nake kira da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da ƙaramar hukuma da kowa ma mai faɗa a ji. Waɗanda suka aje kaya a sito a garin Dawanau, a kasuwar Dawanau da kuma kewayen Kano, waɗannan sitantuna da aka gina su kayan abinci ne a ciki.
Mutane suna cikin wani hali na ƙaƙanikayi akan sayan abinci. Ko a je a rarrashi mutanen nan, ko a nuna musu cewa ita hukuma ba ta wasa da in an taɓa haƙƙin jama'arta, a fito da abincin nan a saida mutane. Idan kuma babu abinci a tantunan nan, to tabbas Najeriya ba za ta iya noma, ba ta noma abincin da za ta iya ci ba. Sai a ɗauki mataki a kawo mutane abinci. Mulki babu abinci shirme ne. Mulki babu zaman lafiya shirme ne. So ita gwamnati fa amfaninta kenan, ta tabbatar cewa ɗan ƙasarta ya samu tsaro, ya samu biyan buƙata na bukatunsa na abinci da sauran abubuwa, shan ruwa, wane ne wane ne, hanya. To idan babu waɗannan, me amfanin gwamnati? A nan ɓangaren kenan. A ɓangaren kaza, kamar wancan na mutane ne. Ita kazan nan ai mutane ake ba kwan su ci. In kuma kiwata ta aka yi dan nama, shi ma mutane ne suke ci. So kaga idan babu daga nan, dole za a kawo daga wani wuri. So shi kuɗin da ake cewa ba za a bayar ba don a sai kayan abinci, ai za a siyo naman kazar a kawo. Saboda daga inda aka yi naman kazar aka kawo mana, su wa'ancan su suka ba mutanen su aiki. Mu nan namu an ba su ba aiki saboda gonakin An raba su da aikin su.
An raba su da aikinsu.
To kaga ai gara a kashe kuɗin a kawo musu abincin, a samu cewa suna aiki, da aje ana siyo mana kuma an maida mu baya. Duk da ka nemi ka hana, sai ka tashi tsaye kuma, saboda an riga an saba wa'yansu mutane za su shigo, su sun samu sana'ar yi. To ita ce matsala. Akan harkar siyasa kuma, za a yi zaɓe, ina fatan alheri, Allah ya ba masu sa'a su ci, kuma idan suka ci, muna roƙon cewa za su duba Allah, su duba mutanen da suke mulka, yawancinsu matasa ne. So suna son su ginshiƙi a siyasa, so tun yanzu za su fara. In Allah ya ba su, su tsaya su dubi mutane, su duba buƙatar mutane. Kamar munan namu Nasarawa, kaga ɗan nan gama ƙaura Goje ne. Saboda haka ya san matsalar da mutane suke ciki. So idan ya samu, ya manta da siyasar ubangida, ya zauna ya kafa kansa da ayyuka da zai yi mutane su yi masa shaida, ba sai wani ya zo ya ce shi ne ba. Idan ya yi abin alheri, wallahi in ya fito unguwar nan za ka ga ana yaba masa. Kuma duk da aka zo aka ce ana son wani abu, za ka ga an ce wane. To kuma damarsa tana hannunsa. Idan ya yi amfani da ita ta hanya ta gari, zai zuga alheri. Idan ya ƙi amfani da ita, duk ya rage nashi. Amma zaɓi yana nashi, namu faɗa, an faɗa masa, an masa nasiha, an ba shi shawara, Allah ya taimake shi.
To amin. Saboda lokaci, a wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu, kuma zuwa lokaci na gaba, na san a lokacin an gudanar da zaɓe, duk da dai za mu ɗan kalli yanayin zaɓen a wancan ko da shafa ne mu wuce, sannan kuma mu kalli abin da zai biyo baya a al'amuran ƙasa, tunda kullum sabon abu ne yake ƙara fitowa.
To. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To za ka yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, da shi muke gabatar da wannan shiri na Abokin Tafiya a cikin wannan tasha mai albarka ta Mujallar Matashiya. A madadin sa da kuma wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa a wannan watan idan Allah ya kai mu.
Allah ya nuna mana.
Bisalam.